Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 20 ga watan Safar shekara ta 1448 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Agustan shekarar 2026 miladiya. Fatan mun kwana lafiya. Fadar shugaban ƙasa ta sanya ranar 3 ga watan Satumban 2026 a matsayin ranar da za ta gabatar da ƙudurin dokar kafa 'yan sandan jihohi ga shugaban ƙasa Bola Tinubu domin ya duba, a wani ɓangare na tsarin jadawalin mako na bakwai na gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar. Shugaban kwamitin ayyuka na shugaban ƙasa kan ƙudurin dokar kafa 'yan sandan jihohi, Femi Gbajabiamila, ne ya bayyana haka a ranar Litinin bayan taron farko na kwamitin a fadar shugaban ƙasa. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya soki gwamnatin shugaba Bola Tinubu kan batun kare tsare-tsaren tattalin arziki da take aiwatarwa. Atiku Abubakar ya ce babu wata jita-jita ko labarin ƙanzon kurege da zai ɓoye irin wahala da matsin rayuwa da miliyoyin 'yan Najeriya suke ciki. Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya rantsar da sabbin masu taimaka masa shida, inda ya buƙaci dukkan waɗanda aka naɗa da su yi aiki domin tabbatar da ci gaban jihar. An gudanar da taron rantsuwar wanda babban lauyan jihar kuma kwamishinan shari'a Abdulkadir Fanini ya jagoranta a ranar Litinin a zauren taro na gidan gwamnatin jihar Jigawa da ke Dutse, babban birnin jihar. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APM kuma gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya ce tsare-tsaren tattalin arziki da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta zo da shi sun jefa 'yan ƙasa cikin matsi tare da tsadar rayuwa a Najeriya. Makinde ya bayyana hakan ne a ranar Litinin a birnin Abeokuta, jihar Oyo, wato Ogun, yayin ƙaddamar da 'yan takarar gwamna, majalisar dattawa da 'yan majalisar wakilai a jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar Sokoto ta kama wasu mutane shida da ake zargi da zama mambobin ƙungiyar asiri da ke da hannu a fasa gidaje, sata da kuma karɓar kayan da aka sace yayin wasu hare-hare daban-daban da aka gudanar a faɗin jihar bisa bayanan sirri. A wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Ahmad Rufa'i ya fitar a ranar Litinin, ya ce harin farko ya biyo bayan koken da wani mazaunin yankin Rumbukawa Mahadi Abubakar ya shigar cewa an fasa gidansa a ranar 24 ga watan Yuli, wanda hakan ya kai ga gudanar da bincike tare da kama waɗanda ake zargi. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka cikakkun labaran, wato takaitattun labaran kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tayar nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.